Jama'a masu kallonmu da saurare, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri namu mai albarka, Abin da Ka Shuka. Yan uwa masu albarka, yanzu za mu ji kissa ta biyu bayan mun ji kissa ta ɗaya ta bayin Allah waɗanda suka gabatar da wasu ayyuka, sai gashi kuma sun masa amfani a daidai lokacin da suka fi buƙatar waɗannan ayyukan. Kissan mu ta biyu kuma wata kissa ce ita kuma ta wani bawan Allah da ya yi wani kuskure, balma daga cikin manyan bayin Allah, wanda wannan kissa mun gano riwayarta a cikin Kitabul Marwazi, mujalladi na 1, shafi na 226, kuma ya ruwaito ta ne bi sharɗi shaikhain, wato da sharaɗin riwaya irin na Sahihul Bukhari da Muslim. Haka cikin Musnad na Imam Ahmad shi ma ya kawo wannan kissa da za mu kawo a mujalladi na 4, shafi na 333. Abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin wani annabi. Ya ce wani annabi ne ya zo ya fita yaƙi da jama'arsa. A lokacin da zai fita yaƙin nan sai da ya yi yekuwa. Sannan wannan annabin a lokacin da ya tafi wannan yaƙin, mutanensa suna da yawa, yana da runduna mai yawa. Allah ya ba shi al'umma mai yawa, sojoji masu yawa. Waɗannan sojoji nashi da ya kalle su, ya kalli yawansu, sai ya ce ka ai in dai dan yawa ne ba za a isa a fi mu abin nan a fi ƙarfinmu ba. Har yake cewa man yukafi'u haula, man yuqatilu haula, wa zai iya kafaɗa da kafaɗa da waɗannan, wa zai iya yaƙar waɗannan mutanen? Wato mutanen shi sun burge shi, yawan mutanen shi ya kai, yawan rundunar ya kai. E ƙwarai kuwa, wannan magana da ya faɗa ita ce ta zama kuskure, ita ce ta zama ba daidai ba, domin kuwa ba dan yawa ake yaƙi ba, ba dan makamai ake yaƙi ba, balma ba a taɓa wani yaƙi da ƙarfi ya zo iri ɗaya komai 100% ba, ko yawa ya zo iri ɗaya 100% ba. Duk cin nasara ya tattara ne ga abu wanda Allah ya ba nasara. Wannan dalili ya sanya, kamar yadda manzon Allah ya ba da labarin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi ga wannan annabin, sai ce to yanzu ka zaɓi ɗayan uku, ka zaɓi ɗayan uku, tunda ka riga ka yi laifi, gashi za ka girbi abin da ka yi laifin. Ɗayan ukun nan, in ma dai in sallaɗa maƙiya duk da yawan nan naku ku kara kuma su yi galaba a kanku, ko kuma ku zaɓi in sako maku yunwa, ku rasa abinci, ku rasa abin da za ku ci, subhanallah. Ko kuma na uku, in sa maku mutuwa, ku yi ta mutuwa sai yawan naku ya rage. Allahu akbar. Wannan annabi ya yi arwalla, ya sallah, ya kama roƙon Allah, ya kama roƙon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya dai tabbatar masa da ya zaɓi wannan ɗayan uku ɗin. To amma ɗan uwa, wane ne ba wanne ne ba? Kowane dai ba daɗi. Maƙiya su yi galaba a kanku ba daɗi, yunwa ta addabe ku ba daɗi, a tabbatar muku da mutuwa, ku ta mutuwa haka nan ba gaira ba dalili ba daɗi. Amma wannan annabi da ya ga dole dai sai ya zaɓa, saboda haka sai ya zaɓi wanda yake ganin gara gara. Sai wannan annabi ya ce to Allah, maƙiya dai kam da yunwa ba ma son su fiye da sauran, amma tun da ba makawa Allah to mutuwa. Allahu akbar. Allah ya sallada mutuwa a kansu, suka yi ta mutuwa tsawon kwana 3 ana mutuwa ba gaira ba dalili. A cikin kwana ukun nan manzo Allah ya ce sai da mutum 70,000 suka mutu daga cikin sojojin nan nashi da yake ji da su, daga cikin sojojin nan da yake ganin cewa ya tara waɗanda zai yi nasara don yawan da suke da shi. Wannan kisa fa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da ita, ya ba da ita ne a yaƙin Hunaini. Ya bayar da wannan kissa ne Bayan sallar la'asar. A lokacin masu riwaya suka ce manzon Allah aka sallar la'asar sai mu ga yana raɗa, yana wata magana kamar raɗa. Sai muka ce manzon Allah, me kake cewa kamar kana wata raɗa da ba mu gane kana yi ba a da idan ka gama sallah? Sai ya ce awa fatimtum lidhalik, o kun gano haka, ashe kun gane abin da nake yi. To sannan sai ya karanto masa wannan kisa ya ce kun ji, kun ji wani annabi ga abin da ya faru. Me yasa ya ba da wannan kisan a yaƙin Hunain? Saboda yaƙin Hunain Allah ta'ala ya faɗa game da shi. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Allah ya ce wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ta'ala ya ce ku tuna ranar yaƙin Hunain lokacin da yawan ku ya burge ku, a'jabatkum kathratukum amma falam tughni ankum shay'a, sai wannan yawan bai tsinana maku komai ba. Falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ard, duniyar ta muku kunci bima rahubat, duk da faɗin da take da shi. Thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka juya baya, kuka ba da baya a matsayin makiya sun ɗauko hanyar galaba a kanku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya Allah ya riga ya faɗi masa abin da zai faru, shi yasa yake ta addu'a dan abin ya zama ya zo abin nan da sauƙi, kamar yadda dama ya tabbatar in kana shay'un yaruddul qadara faddu'a, idan akwai wani abu mai mayar da kaddara, mai juyar da kaddarar da aka dora maka, to addu'a ce. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake yin wannan addu'a. Sahabbai suka gano suka tambaye shi, sai ya faɗi cewa ai ga abin da ya faru, wani annabi kunji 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 kunji. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi, ba shi ne yayi tunanin mutanensa ɗin ba, wataƙila shi ma da azabar da Allah ya yi, ƙuƙubar da Allah ya yi da ta ɗara wadda Allah ya yi wa sahabban. Domin babba ya yi laifi to ya fi zama laifi fiye da a ce ƙarami ne ya yi laifi. Kun ga shi wancan annabin shi da kansa ne mutanen suka burge shi, ya ga cewa ba za a ci su yaƙi ba, kaga kuma shi ne babba. Sakamakon uƙubar sai ta zama mutum 70,000 suka mutu. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ba ne jama'an shi suka burge shi a ranar yaƙin Hunain har ya ga cewa ba za a kada su ba saboda yawa. A'a, mutanen ne, a ajabatkum kathratukum, mutanensa ne suka zama cewa sun fada cikin wannan kuskuren. To sai ya zama uƙubar da Allah ya yi wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ta kai ba, kuma dama Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi sahabban manzon Allah da sunan wa'inda yake yafe mawa idan suka yi ayyukansu. To ‘yan uwa masu albarka, wannan kissa abin da take nuna mana, kada mutum ya ruɗu da abin da Allah ya bashi, kada mutum ya yi fankama da abin da Allah ya bashi. Ko menene, ai Allah shi ne ya baka. Ko menene, ba kai ka ba kanka ba. Ko menene ƙarfin ikon samun da komai, Allah ne ya baka komai da komai. To me na fariya? Me na kai tunanin saboda kaza ka fi ƙarfin kaza? Me na kai tunanin cewa ba ƙarfin Allah yake baka ba? Shi yasa duk mutumin da ke yawaita la haula wala quwwata illa billah, to yana nuna bai da komai na ƙarfi, na iko, na iyawa sai da ƙarfin Allah. Ƙarfin Allah da shi muke komai, da shi muke samun komai, da shi muke surviving, muke samun kuɓucewa daga matsaloli, muke samun yin nasara a cikin al'amura, muke samun kyautatuwar rayuwarmu. Da ƙarfin Allah ne, ba da iyawanmu ba, ba da dabarar kanmu ba, ba da yawanmu ba. Sayyidina Umar yana cikin abin da yake gayawa sojojinsa lokacin yana khalifa, yana cewa ku sani cewa ba muna yin nasara akan maƙiya ba ne da ƙarfi ko yawa, innama nan tasiru ala al'adu likaununa aqrabu ila Allah, kama qala. Yace muna yin nasara akan maƙiya ne saboda mun fi su kusanci da Allah, kuma muna nisanta da sabo. Duk sadda muka zama ɗaya da maƙiya, ya zama irin saɓan da suke yi shi muke yi, to fal ghalabatu lil aqwa la lil atqa haythu la yujadu al atqa. Ka'ida shine idan ba wanda ya fi tsoron Allah, to mai ƙarfi sai ya nasara, mai ƙarfi sai ya galaba. Amma idan akwai wanda ya fi tsoron Allah, to shine zai yi nasara akan maƙiyansa saboda tsoron Allah da yake da shi. Ku duba, ko da linka ku maƙiya suka yi, za ku iya galaba a kansu.
Saboda abin da Allah Ta'ala ya tsaida na hukunci na sauƙi da yawa al'umma shine cewa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfayn bi iznillah. Idan akwai musulmai runduna 100 za su yi nasara akan 200, 1000 za su yi nasara akan 2000. Kaga saboda me? Saboda tsoron Allah waɗancan kowane ɗaya zai iya faɗa da mutum biyu idan ana jihadi na musulunci. Duk wannan muna magana jihadi na musulunci, amma idan jihadi ne wanda ba na musulunci ba ma sunansa jihadi ba. Shi wannan kam ba ma sunansa jihadi ba. Shi yasa lajanar fatawa, lajanar malamai ta malaman Afirka gaba ɗaya sun tabbatar da cewa dama duk wasu 'yan ta'adda bai halatta a musulunci a ce masu masu jihadi ba. A ba su nan 'yan ta'adda, a ba su nan 'yan kidnappers, a ba su nan 'yan fashi, 'yan Boko Haram, 'yan kaza su ne, amma babu maganar jihadi, domin wannan ba jihadi ba ne, domin kuwa musulunci ba haka ya tsara ai jihadi ba. Yan uwa masu albarka, to kuma ko jihadin za a yi, ku duba wannan annabin na Allah, jihadi yake yi don ɗaukaka kalmar Allah, maƙiya zai yaƙa, amma kuma tun da ya yi wani kuskure a ciki, ya ga cewa da ƙarfinsa zai yi nasarar, to kaga ko an ci nasarar kenan ana ganin kamar an ci da ƙarfi, to sai Allah Ta'ala ya yi masa ladabi shi da al'ummarsa. Wannan kuma har wayo wannan kissa ta karantar da mu irin yadda babba idan ya yi laifi, to wannan laifin yana shafar ƙanana su ɗanɗana kuɗarsu. Allahu akbar. Shi yasa Allah ka gyara mana shugabanninmu. Shugaba idan ya zama yana yin abin da ba daidai ba, yana jawo wa al'umma wani bala'i wanda zai game al'ummar da yawa. Har gara waɗanda ba shugaba ba, idan ya zama ba su ne majority ba suke ɓanna, ba su ne mafi yawa ba, to Allah Ta'ala yakan yi saurin yi wa mutane rahama, domin kuwa yawanci ɗin sun zama nagari a cikin wannan tsukukun inda ake yin wannan ɓannar. Amma shugaba in ya zama yana yi, an samu matsala. Shi yasa ake cewa idza kana rabbul baiti biduffi dariban fashimatu ahlul baiti kullihim raqasu. Idan mai gida ya zama shi ke sana'ar buga ganga, to duk 'yan gidan kowa zai zama ya iya rawa, kowa zai zama ɗabi'arsa ɗan rawa ne, saboda ko ganga tana sa mutum ya riƙa yin rawa. 'Yan uwa masu albarka, muna fatan Allah Ta'ala ya sanya mu zama masu gyara kurakuranmu tun ma kafin mu ga sakayyar waɗannan kurakurai ɗin a kanmu. Kar mu manta wannan kissa ta wannan annabi tana cikin abin nan ɗin littafin Almarwazi, mujalladi na 1, shafi na 226, bi sharɗin shaikhain. Haka kuma a Musnad na Imamu Ahmad, mujalladi na 4, shafi na 333. A nan za mu dakata da wannan shiri insha Allahu ta'ala, sai kuma Allah ya kai mu lokaci na gaba a wani shirin na gaba da kuma wasu kissoshin a gaba insha Allahu ta'ala. Nike cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.